أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke sauraron wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Yau musibti, yau samdi ce a wadda ta yi daidai da 21 ga wannan wata mai albarka, wata na 12 na musulunci, shine Zulhajji, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda kuma ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na ainihin bakwai yana ban kwana ya kwana 31, miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2021. Allah ka taimake mu. Maudu'in mu na yau za mu gabatar da shi ne akan fawaid alqaranfal wal halib lissihhatu amma, wato fa'idodin da Allah maɗaukakin sarki ya saya a cikin karamfani, garin wan da madara ɓangaren kyautata lahiyar jikin ɗan adam gaba ɗaya. Ana fahimta ko? Awalan na farko, ya amala ala taqawiyatil izam, yin amfani da karamfani a tafasa madara a zuba cokali guda ƙarama ta karamfani a sha, yu'azzizu min kasafatu, wato taqawiyatul izam, ya amala ala taqawiyatul izam, yana amfani wajen karfafar da kashi, wa yu'azzizu min kasafatu ha, wato yana taimakawa yayi ƙarhi, wa yuqallal khatar al isabati bi hishashatil izam, sa'annan kuma zai hana ɗan adam raunin kashi, lihtiwa'ihi alal calcium wa vitamin D, saboda in an hada madara da karamfani aka sha yana ɗauke da sinadarin vitamin D. Yu'alij al'aqim, haɗa karamfani da madara a sha yana magance larura ta rashin aihuwa, wa di'ful jinsi, wato da raunin mazakuta, inda kullal jinsaini ar-rajul wal unsa, wajen dukkan jinsi guda biyu, namiji ko mace. Wa yusinu min sihhati ada'il qalbi, kuma yana kyautata lahiyar zuciya, wal kulli da koda gilba, wal kabd da anta, wa ihal da rat saifa, wal ma'ada da ainihin tumbi. Yaqumu bi takhfif alamul mafasil, hada karamfani da madara a shawuri ɗaya yana sassauta radadin ciwon gabobi, wal tihabat rheumatism da rashin lahiya na emasi. Wa ya'malu ala taradil balgam, kuma yana koran majina. Wa yu'alij iltihab al halq, kuma yana magance larura ta ciwon makoshi, wal lozataini da ainihin wato makarun ne. Yukhaffafu min hiddati nawbatir rabo, hada karamfani da madara a sha yana sassauta larura ta assum, wasi'ali da tari, wasu dadal anfu da lillikewa hanci, kama yu'aliji nazalatul barad, kamar yanda hada karamfani da madara a shawuri ɗaya yana magance majinar hanci, waltihabu sha'abul hawa'iyya da rashin lahiya na hanyoyin sheda. Yaqumu bi tanzimu amaliyatil hadam, yana daidaitar da narkar da abinci. Wa yu'alij ittirabatil jihaz al hadamiyya, yana magance matsalolin tumbi, misal al imsaku, kamar kumburi, lihtiwa'ihi ala nisbatin aliyatin min al-alyaf al-ghadha'iyya, saboda lalle karamfani da madara an hada su wuri ɗaya yana ɗauke da sinadarin alyaf al-ghadha'iyya. Kama anna min fawaid al-qaranfal ma al-halib, kamar yanda dai lalle haƙiƙan karamfani da madara annahu ya'malu ala takhlisul ma'ada, yana kuɓutar da tumbi, wal am'a'u da hanji, min al-ghazat daga gas. Wa yu'aliju qurhatul ma'ada, yana magance kurajen ciki, wal tihabu da rashin lahiyar su. Wa yukhaffafu min a'radil bawasir, yana sassauta rashin lahiya na basir dan kanoma. Yushiru annahu yuqallalu min khatar hudus tashawuhat al-khalqiyya fi ajniba, bincike ya tabbatar da cewa lalle yana tabbatar da ainihin wato yana kadantar da abin nan tashawushul khalqiyya, kamar rikicewa na rayuwa, au hudusu wato abin nan. Wa yusaidu fi takwin al-jihaz al-asabi, yana karfafar da na'ura mai kula da jiyoji bi shakalin salim, lihtiwa'ihi ala omega 3, saboda hada karamfani da madara wuri ɗaya a sha yana ɗauke da sinadarin omega 3. Yusaidu ala numuwil janini, wato bi shakalin tabi'i, Idan mace mai yohi ta sha karamfani da madara, yana taimakawa wajen gina jikin jinjiri, lihtiwa'ihi alal ma'adin, saboda yana ɗauke da sinadari na ma'adini almuhimma, wanda yake da muhimmanci, misal alhadid, kamar sinadarin hadid, wa sodium, da sodium, wal phosphor, da phosphor. Kama annahu yusra'u min amaliyatil wulada, kuma kamar yadda yana taimakawa wajen samun gaggawa aihuwa, min khilal musahimatuhu fi ziyarat taqallusat fi rahim, wajen buɗe abin ma'aihuwa, khilalul wulada, lokacin aihuwa. Lakin sai dai yajibu alal hamil, yana da kyawu ga wajibi ne ga mace mai ciki, istisharatu tabib, ta shawarci likita almu'alij, likai yuqarrara idza kanat hadhihi al-ughziyatu munasibatan am la. Ta shawarci likita shin wannan abun sha na karamfani da madara ya dace da ita ko bai dace ba, hasaba halatul hamil, gwargwadon yanda cikin ta yake. Kama yajibu adamul ifrad fi tanawul al-qaranfil khilal fatrat al-haml, bai kamata mace ta yi sakaci ba wato na shan karamfani, ta yi ta sha lokacin da take ɗauke da yohi, la'annahu qad yusabbabu al-ijhad, domin zai iya kai ta ga abartuma, ma'ana zubewar ciki. Yuqawwi az-zakira, haɗa karamfani da madara wuri ɗaya a sha yana ƙarfafa tunani, wa yuhsin amaliyatul hadam, yana kyautata lahiyar narkar da abinci, kama annahu yuqawwi adalatul masana, kamar yadda yana ƙarfafar da gaɓoɓin mahitsara besi, wa yu'alij salsalul bawlu, yana magancewa rashin lahiya na salsalul bawl, hitsari yana zubo maka gaban kanshi, wa tabawul al-iradi, da hitsarin kwance na dare. Ya qumu bi tahsin sihhatil lasat wal asnan, haɗa karamfani da madara a sha wuri ɗaya yana kyautatar da lahiyar dasushi da haƙori, wa yukhaffafu, yana sassauta, wa yaskunu al-alam, yana kwantar da ciwo, wa yanshitul jism, yana nishaɗantar da jiki, an gane, wa yukhallisuhu min ash-shu'ur bid-da'f, yana kuɓutar da jiki daga ainihin wato rauni, wal khamul, da ɗumewa. Ya amala ala tahsin hasatul basar, yana kyautata lahiyar gani, kama annahu yanzimu mustawa sukkar fid damu, kamar yanda lalle ne haɗa karamfani da madara a sha yana daidaitar da tsarin diabetes, wa yuhafizu alaihi, yana kiyayewa, wa yuqallilu khatar al-isabati bi marad as-sirtan, yana hana ka da ka kamu da ciwon kansar. Ya qumu bi ta'ziz ada'il jihaz al-mana'i, ya amfani da karamfani da madara wuri ɗaya yana kyautatar da lahiyar garkuwar jikin ɗan adam, wa yamna'u numu intishar al-jazur al-hurra, yana hana watsuwar jazur al-hurra fil jism, a cikin jiki, wa yutahhiru al-jism min al-firosati, haɗa karamfani da madara wuri ɗaya a sha yana tsarkake jiki daga ƙwayoyin biris, wal fitriyat, da ƙwayoyin fitriya. Ta'amalu fawaid al-qaranfal min al-halib ma al-halib ala tatahir ar-rahim, ya amfani da karamfani da madara yana amfani wajen wankewan ma'aihuwa, wa yu'alij di'fu dawrati shahariya, yana magance larura ta raunin al'ada, wa yukhaffafu alamul murafiqatu laha, yana sassauta raɗaɗin da mata suke fama da shi na al'ada, wa yu'alij dadagal hasharati, yana magance cizon ƙwari, kunama ko maciji. Yuhsinu min sihhatil jildi, ya amfani da karamfani da madara wuri ɗaya yana kyautatar da lahiyar fata, wa yu'aliju hubbu shababu, yana magance ƙurajen huska, kama ya amala ala tahsin ada'i dawratid damawiyya, kamar yadda yake kyautatar da aikin da Allah ya dora ma na'ura mai kula da jini fil jism, a cikin jiki. Yu'aliju ittirabatun nawm, haɗa karamfani da madara a sha wuri ɗaya yana kyautatar da matsalolin bacci, wa yuhsinu halatin nafsiya, yana kyautata rayuwar ɗan adam, wa yu'azzizu amaliyat bana'i wa takwinil adlati, ƙarfafar da gaɓoɓi, wa yukhaffafu alwazn, yana sassauta jiki, wa yu'azzizu amaliyat hirqud duhun, yana ƙarfafar da narkar da kice, idza kana alhalib khali min ad-dasam, idan madarar tambata da kice kenan. Ya qumu bi tasfiyatul bashara, haɗa karamfani da madara wuri ɗaya a sha yana tsarkake fata, min al-hububu, daga ƙurarraji, wal basur, da buton damur, wal baqa'ud dakina, da baki bakin da yake hawa akan fata. Yusa'idu al-qaranfal fi ta'ziz dawrati shahariya, lalle ne karamfani da madara yana kyautatar da matsalolin al'ada inda nisa'i, wajen ɗiya mata, wa yuqawwi adalatar rahim, karamfani da madara sun da ƙarfafar da gaɓoɓin ma'aihuwa, kama annahu yaqumu bi taqawiyati basilati sha'r, kamar yadda haɗa karamfani da madara yana ƙarfafar da hanyoyin gashi, wa yuqihi, wato ya kiyaye sa, min taqassur, daga kakkarewa, wa yan'imu sha'r, yana ni'imtar da gashi, wa yazidu min kasafatuhu, yana ƙara yawansa. Ya hatawi alƙaramfal, lalle ne karamfani ya tattaro ala majmu'atin min al'anasir, yana ɗauke da sinadarai masu yawa, almuhimmatu li sihhatil insan, wa'anda suke da muhimmanci ga lahiyar ɗan adam, misali jalotin wal polonid wal ojonil wal magnesium wal hadid wal alyaf wal potassium, duka wannan sinadarai ne wanda ke da kwai a cikin karamfani.
Yu'alij as-sida'u, karamfani da madara yana magance ciwon kai, an tariq wada'ul qaranful al-mabhuna ala qita'ati qimash al-muballala wa wada'aha ala al-jabin. Ka dake karamfani, ka sa ga ƴar kaɗa, ka sa ruwa, sai ka aza bisa ga kumatun ka limuddati 15 daqa'iq, tsawon minti 15. Kama yumkinu min khilal khalad mulqatan min al-qaranfal ma'a mulqatan min zaiti jawz al-hindi, kamar yanda ana haɗa cokali guda ta ainihin wato karamfani da mul'ikatan da koshiya guda min zaiti jawzul hindi, na man kwakwa, wa mul'ikatan da koshiya min zaiti los, na man los, wa tallikul jabin bil mazij, sai ka ju abin nan ka zuza ga goshinka da wannan haɗi, yana raba ka da ciwon kai. Fawaid al-qaranfal mal al-halib li sihhatil jinsiyya lirrijal, lalle ne akwai fa'idodi da karamfani ga lahiya ta mazantaka. Ta'tabiru min asbabu da'ifil jinsi, ana lisa mafi sabubban raunin mazakuta inda rijala, wajen iya maza, hiya mushkilatu da'ifil intisab, shine raunin daɗewa ana jima'i, allati tu'saru bi shiddati alaqatil zawjiyya, wanda yake da tsanani wajen tasiri wajen alaƙa ta aure. Kama annaha tahdisu ma bainal jihaz al asabi, kamar yanda ƙarhin mazakuta ana samun shi ne daga na'ura mai kula da jiyoji, wal abali, da na'ura mai kula da gaɓoɓi, wa dawratud damawiyya, da na'ura mai kula da jinin ɗan adam. Wa tu'addi al isabatu bi ba'd al amrad, wa'annan abin nan na'ura mai kula da jiyoji da mai kula da gaɓoɓi da mai kula da jini suna kamuwa da cututtuka na rashin lahiya, misal irtifa'u daga taddamu, kamar ciwon hawan jini, wa sukar ko diabetes, wal qalbu, ko ciwon zuciya, sai a samu rauni. Ila isabatu wato ila isabatu rajul bi da'if intisab, sai ya sa mutu ya zamanto wato bai da ƙarhin mazakuta. Wato sababu hadhihi al-mushkilatu al-qalaq, wannan mushkila take sanya damuwa wajen ɗiya maza, ga namiji yana jima'i mazakuta ta kwanta, iyali ba a biya mata buƙata ba. Wa yatimul i'timadu bi shaklin kabir alal qaranfal, duk wanda suke fama da larura ta ƙarhin mazakuta su dogara su jingina ga karamfani da madara fi ilaji hadhihi al-mushkila, wajen magance wannan matsala. Lahtiwa al-qaranfal ala ba'd al-mawad al-kema'iyya, saboda yana ɗauke da wasu sinadarai na kema'iyya annashtatu, wanda suke nishaɗantarwa, allati min bainaha himd folic, wanda daga cikin sinadaran akwai sinadarin himd folic wa vitamin B wa vitamin A wa vitamin D wa vitamin K wa kulli hadhihi al-vitaminati, dukkan wa'annan sinadarai na vitamin da mun ka ambato, ta amala ala tahfizil qudratil jinsiyya ladar rijal, suna amfani wajen karfafar da mazantaka wajen ɗiya maza, haisu yatimmu tanawul masahuqul qaranfal, ta yanda za a ɗibo garin karamfani ila kwab min alhalib, a zuba a cikin kofi na madara, wa yatimmu tanawaluhu kullu subahan, sai ka sha shi kowace sahiya, wa qabla an-nawm, haka in zaka shiga bacci. Fa sawfa yusaidu zalika ala takhallus min mushkilati du'f al-jinsi ladar rijal, da sannu wannan zai kuɓutar da kai daga larurar da kake fama da ita ta raunin mazakuta. Fawaid alqaranfal ma alhalib lil kabdu, akwai fa'ida ga karamfani da madara wajen kula da anta ta ɗan adam. An fahimta ko? Ta hata wuya fususu karamfal ala kamiyatin kabiratin min almidadat al-oxidit, lalle ne karamfani yana ɗauke da sinadarin al-oxidit wallati ta'tabiru misaliyati li himayati a'da'i wa khassat al-kabd, wanda yana ɗauke da sinadaran da suke kiyaye gabobin jikin ɗan adam, musamman ma ainihin wato anta, min ta'asiratil jazurul hurra, daga tasirin jazurul hurra. Kenan wannan su ne fa'idodi na karamfani. Adrarul qaranfal ma'al halib, ana iya samun efese gwandar ko cutarwa ko mutanen da bai kamata su yi amfani da karamfani da madara ba. La ya'addu al-qaranfal aw zaytu qaranfal aminan listikhdamuhu abar al-fam lil atfal, bai kamata ba a yi amfani da karamfani ko man karamfani ga 'yan yara kankana, haisu qara yusabbabu al-adid min al-athar al-janibiyya, ta yanda zai afkan musu da wasu matsaloli na daban, misal suda'u, kamar ciyon kai, wa talifun fil qabd, da matsala ga anta, wa adamu intizani fi sawa'il jism, da rashin daidaituwar ruwan jiki. Kenan ba a sa ma yaro karamfani man shi ko karamfani ga baki dan ƙarami wanda bai shekara 2 ba. Yusabbabu zai ta alqaramfal, yana sabbabawa man karamfani ya tawai alamar kab kema'iyya, yana ɗauke da sinadarin kema'iyya yusamma ojonil, Wanda sinadarin ana ce masa ojolin, haisu ya amala ala ibta'i amaliyat takhassur da mutamai da yana jinkirtar da gudanar da jini, kama yujadu ba'd al mahazir, kamar yadda akwai kiyayewa da aka samu haula istikhdamu zai ta karamfal, ta hayya amfani da man karamfal garo wanke da min ayyu sababun nazifu, yana iya sababar da zubar jini lil ashkhas allazina yu'anuna min ittirabatin nazif, ga mutane suke fama da matsala ta zubar jini. Ya hata waye zai ta alkaramfal alama da jononil, lalle ne man karamfani yana ɗauke da sinadarin jononil wallati tusabbabu ibta'i amaliyat takhassur damu, wanda yake jinkirtar da gudanar da jini. Lizalika yujadu mahazir, ana samun kiyayewa min annahu qad yusabbabu an-nazif khilal, yana iya sababar da zuba jini wa ba'da amaliyatul jarahiyya, kenan kake ayi amfani da shi lokacin amaliyatul jarahiyya, operation ko kuma bayan operation, akwai lokutan da bai kamata mutum ya yi amfani da shi. Yace yajibu tawaqquf, yana da kyawu ka bari an akhadh al-qaramfal, daga amfani da karamfani alal aqalla limuddati usbu'aini, kenan da sati 2 kake ayi maka operation kakka yi amfani da karamfal. Ya amala zai ta alƙaramfal ma'a ahid al-adawiyya al-musa'ir ta ala ibta'i amaliyat takhassur dam mimma qala yazidu firsu hudusu kudumat tahta al-jildi, kenan bai kamata ba ai amfani da man karamfani ga mutanen da jinin su yake da wahala ta ainihin wato abin nan gudana. To wannan shine ya ake amfani da karamfani, shine za a tafasa madara. In aka tafasa madara sai a ɗibo cokali guda ƙarama ta garin karamfani a zuba, iya huce sai a sha da sahi, kuma a sha kake a shiga bacci, musamman ma a sha tun ba a karya ba, yana da matuƙar amfani da sahi. Sa'annan yanzu a shiga bacci a sha. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha, da fatar za ku yi amfani da wannan bayani, a yi ƙoƙarin taimakawa kuma ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke sauraron wannan nasiha daga nan Farmasi Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku iya tuntuɓar Farmasi Islamic Rahama akan wa'annan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafi na na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohi da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunci da tambayoyi akan lahiya, sama adres kina da za ku rubuta Malam Hassan Akkadi, ko a YouTube ko a Chibimat ko a Google, duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau za a haɗa ku da jerin nasihohi da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya. Ko ku same mu a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa, Farmasi Islamic Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna da warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku samu su a nan Farmasi Islamic Rahama idan kuka tuntube mu daga kowane yanki na duniya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.